Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. Ana maganan hizbullahi da hizbu shaitan da jindullahi da jindu shaitan. Can an ce wa inna jundana lahum ghalibun, kuma an zo a ciki nan an ce jundun ma hunalika mahzum min al-ahzab. Sai aka lissafa rundunar Allah, aka ce rundunar Allah kullum ita ce da rinjaye, rundunar kafirai kullum ita ce za a karya ta, za ka ji ƙarshen ta dai an karya ta. Sai aka lissafa rundunar kafirai aka ce kazzabat قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب ورسل فحق عقاب. To an ƙirga manya-manyan shugabannin rundunar shaidan. Yanzu kuma za a shiya maganar rundunar Allah shine aka soma tun jiya da Dawuda. Yanzu an faɗe shi an komo kan maganar ɗansa Suleiman. Su waɗannan mutane guda biyu manyan annabawa ne wanda Allah ya ba su annabci da manzanci kuma ya ba su mulki ya hore musu. Wannan aka hore masa duwatsu suna zikiri tare da shi, da tsuntsaye suna zikiri tare da shi, suna tasbihi tare da shi. Wa alanna lahu hadida, Allah ya hore masa ƙarfe yana yi yadda ya ga dama da ƙarfe, kamar yadda kake yin yadda ka ga dama da keɓaɓɓiyar hura, yadda yake duk haka yake da ƙarfe ba sai ya haɗa da wuta ba. To an faɗi dai nasa, yanzu kuma za a shiga na ɗansa. Wa wahabna li Dawuda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Shi Dawudan nan ka riga ka ji shi yadda yake, mun ba shi ɗa magaji Sulaimana. Innahu shi Sulaiman bawan Allah ne, awwabun mai mai da lamarinsa ga Allah, kullum yana tare da Allah, mai yawan ambaton Allah ne, mai yawan komawa ga Allah ne.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. Ana ambaton bayin Allah ne wanda dama an gaya wa annabi yayi haƙuri, isbir alama yaqulun wazkur abdana Dawud zal aidi. Duk waɗannan abubuwa da suke samun ka jarraba ne daga ikon Allah, an jarrabi annabawa ɗan uwanka daga irin wannan jarraba. Ka tuna bawan mu Dawuda mai ma'abocin ƙarfi, to an yi kissarsa, yanzu kuma za a shiga ɗansa, shi kuma an jarrabe shi da mulki da horewar mutane da aljannu da shaiɗanu da tsuntsaye, komai da komai Allah ya hore masa. Mai mulki ne wanda mulkinsa ya haɗa duniya, amma manzancinsa iyakarsa cikin Bani Isra'ila. Mulkinsa ya gama duk duniya, amma manzancinsa cikin Bani Isra'ila ne, don kare ya kama da manzancin manzon Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa namu, ko da yake shi abdun ne shakirun, ba kaman Ayyuba wanda zai zo gaba ba, abdun sabirun. To inna fi zalika laayatin likulli sabirin shakurin. Kowanne yana da nasa, wannan masu godiya ne, su Ayyuba kuma masu haƙuri ne. Tsori da alai bila shi safinatul jiyad. Za mu baka labarin wani abun da ya faru da shi. Tsori da alai bila shi, lokacin da aka Kawo dawaki, aka nuna masa dawaki, faretin dawaki, bil ashi da la'asar, aka yi masa faretin dawaki bil ashi da la'asar. Safinatu wato dawaki manya-manya masu ƙarfi, angarmu masu tsayawa da ƙafa uku. Angarman doki in ya tsaya yakan ɗaga ƙafarsa ɗaya ne ya bar uku a ƙasa, saboda haka ake kiran jam'in su safinatu. Aljiyadu ƙarfafa kyawawa su dawakin, aka kawo masu su da la'asar suna yin fareti a gabansa.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
فقال إني أحببت حب الخير حتى توارت بالحجاب. فقال ya ce inni ahabbtu, ni ɗin nan na so hubbal khairi, son alheri, wato dawaki din. Alkhailu binawasi alkhairu ila bil qiyama. Ahabbtu hubbal khairi hatta tawarat bil hijabi. Anan fassarorin suna da yawa, Isra'iliya sun shiga ciki, cewa yana kallon dawakin nan na jihadi, bai yi sallah ta la'asar ba, watakila suna da sallolin su ma da lokacin la'asar irin namu. Dukkan annabawa suna da sallah, dukkan annabawa suna da zakka, dukkan annabawa suna da azumi, amma kuma azuminsu daban irinsa, sallarsu daban irinta, zakkarsu daban irinta. Sai dai in an mana bayani, in bayani ya shigo mu san yaya abin yake, amma mu dai mun san namu. Azumi ana ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka riga ku. Kuma sallah ma da yana shari'atan karat an salatin qattu fashanu arfa'u, ba mu taɓa jin wani annabi an aiko shi da shari'a ba sallah ciki ba. Saboda haka to yana kallon dawakin nan har rana ta faɗi, bai yi sallah ba har rana ta faɗi. Sallar da zai yi ta sallar la'asar, in ce sallah da ake yin ta la'asar, kar kai tsammanin yana salloli guda biyar ne, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kamar irin tamu. Yana da sallah dai a lokacin la'asar ma yana da sallah a cikin sallolinsu wanda aka wajabta musu. To yana kallon dawaki har ta faɗi. Wannan fassara na farko kenan. Fassara na biyu, yana kallon su har suka ɓuya, hatta tawarar bil hijabi, har yana kallon su din har ya daina ganin su, gine-gine suka ɓoye su. Fassara kenan. Wanda suke rana ce, masu cewa ba haka wani sun ce ai lam yasbiq laha zikrun, ai ba ambaci ranan ba, balle in an ce tawarat damirin tanishi zai koma a kanta. Wanda aka ambata a nan su ne dawakin. In an ce tawarat to akwai sunansu, amma in an ce tawarat da rana ce to ina sunanta yake? Hatta tawarat bil hijabi, sai ce rudduha alayya.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Rudduha alayya fadafiqa basan bisuqi wal anaqi. Idan an fassara da ranar ne kamar yadda waɗansu masu tafsiri suka tafi a kai, a dawo min da wannan rana, yana gaya wa mala'iku kenan wanda aka wakkala musu tafiyar rana, rudduha alayya, ku dawo min da rana in samu in yi sallah. Fadafiqa masan bisuqi wal anaqi, aka dawo da ranar yayi sallar, hankalinsa ya tashi, yace yanzu a garin kallon sallah ne, a garin kallon dawaki ne har sallah ta wuce mini. An ce bari har sallah ta wuce mini. Fadafi sai ya zama masan bisuqi wala naqi. A wancan fassara ya zama yana sare dawakin wuyayensu da ƙafafuwansu. A wancan fassara kenan na ɓuyan rana da fushi akan dawaki. To masu neman su ce ba haka bane, suka ce to dawaki me suka yi, me suka yi za a sassare su? Annabin Allah ba zai wannan ba, tunda sunan rana bai shigo ba dai. To dawakin ne dai suka dawo, faɗa suka ya zama mashan Dusuki, yana shafa wuyansu, yana shafa kafafuwansu. Tunda ba ambaci wani darbu ba, ba ambaci saifu a wurin ba, to mashan aka ce shafawa Dusuki kafafuwa wal anaqi da wuyaye.
An sha ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa mayafi, yana shafan dokinsa, yana shafe dokinsa da mayafi, saboda annabawa suna girmama dawakin jihadi. Fadar da masan bisuqi wal anaq. In haka din ne, in ma ranar ce dai yayi mu'jiza ta dawo, annabi ma yayi haka a Khaibara. Sai na yana zaune, shi ya riga ya yi sallah, ashe sai na Ali bai sallah ba. To sai ya kwanta akan kafa sai na Ali yana karɓar wahayi, yana karɓar wahayi har rana ta faɗi. Sai ce, Aliyu, ka yi sallah? Ce, ban yi sallah ba. La'asar ba kai ba? Eh. Sai ya ce, Allah, Aliyu yana cikin hidimanka ne, a dawo masa da rana ya yi sallah. Aka dawo masa da rana ya yi sallah. Wannan hadisi an rawaice shi wajen Asma bintu Umaisin, matar Ja'far da farko, matarsa, matar Abubakar a na biyu, matarsa a ta uku, na uku kenan, bintu Umais, ita aka rawaice wannan hadisi a wajenta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kenan an dawo masa da rana don Ali ya yi sallah a cikinta. Idan an dawo wa Dawud rana don Suleiman da rana don ya yi sallah a cikinta. Maganganu suna da yawa, mafita mai sauƙi dai irin wannan din, cewa ya shafa wuyayensu, ya shafa ƙafafuwansu. Fadawa masan bisuqi wal anaqi.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. ولقد حقيقة فتنا سليمان، mun fitini, mun jarrabi annabi Sulaimanu, mun jarrabe shi. Wa alqaina ala kursi jasadan, muka jefa wani jiki ala kursi akan kujerarsa, summa anab, daga baya sai ya koma. Annabi Sulaimanu yana da mata 300, yana da kuyangi 700. Sai ya ce, yau zan kwana da mata 90, amma kowace sai ta haifi ɗa namiji wanda zai taimake ni jihadi. To sai ya manta bai ce insha Allahu ba. Ya manta bai ce insha Allahu ba, duk ko ya kwana da su ɗin, amma sai ɗaya kawai ta haifi rabin mutum. To a wata ƙissar rabin mutum ɗin ne ya zauna akan kujerar tasa. A wata ƙissar kuwa Annabi Sulaimana yana da wata mace wadda yake so a cikin matan nan, ana kiranta Jarida. Sai shari'a ta kama ‘yan uwanta da waɗansu mutane, sai ainihin matar ta roƙe shi, ta ce a taimaka mutane na, a taimaka mutane. Ce, ya ce uhu. Ya ce na'am ɗin nan. Aka yi shari'a aka gama, bai taimaka musu ba saboda cewa na'am ɗin nan. To sai ya zama kamar ya yadda kenan zai yi karkatar da shari'a saboda matar. Magana ta ɗaya kenan. To ta nan ne aka yi masa wannan jarraba. Magana ta biyu, Annabi Sulaimanu ya kwana 3 bai fito ya yi shari'a ba. Allah ya ce, ai na ajiye ka a mutane don ka yi shari'a, ka raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ka ƙwatan ma mai rauni haƙƙinsa wajen azzalumi. Ya za ka ɓoye kwana 3 baka fito shari'a ba? Magana ta biyu kenan. Magana ta uku, ita matar tasa dai ta yi ta kuka, wata kyakkyawa ce yana son ta, tana kuka, ya ce mata, me kike kuka? Ta ce tana tuna ubanta ne, tana tuna ubanta ne, amma tana roƙonsa ya sa aljannu su yi mata hoton uban nan nata wanda ya mutu, su ajiye mata a gidanta ta riƙa kallon uban nata. Sai suka mata hoton uban, suka mata hoton uban, sai abin ya zama har ana gaishe shi, shi hoton ana yi masa sujada. To aka ce ta wannan ne bakin tsawon kwanakin da aka gaida wannan hoto aka masa sujada, in kwana 14 ne, in kwana 20 ne, in kwana 40 ne, to gwargwadon jarrabar da aka yi masa kenan shi ma. Aka ce zai shiga wanka, zai shiga bayan gida, akwai zobensa mai hatimi a jiki, zoben nasa akwai sirrinsa a jikin zoben, sirrin annabci, sirrin mulki. Manzo Allah yana da zobe wanda aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In an rubuta wasiƙa akan cire zoben a danna A buga stamfi da wannan zoben nasa alaihi salatu wasalam. Da ya bar duniya, zoben ya koma hannun Abubakar da aka naɗa shi. Da ya bar duniya aka naɗa Umaru, zoben ya koma hannun Umaru, shi ke sawa. Da aka kashe Umaru aka naɗa Usmanu, zoben ya koma hannun Usmanu, shi ke sa zoben. Ya shekara 6, wata ran yana zaune a bakin rijiya Biru Arisin, to sai zoben ya faɗi a cikin rijiya. Aka yi ta neman zoben nan har gaba da yau ba a samu ba. Saboda haka ya ƙarasa shekara 6, don shekararsa kusan 12, don shekara 11 da wata 11 da yan kwanaki, saura kaɗan ne zama shekara 12. To amma ai shekara 6 nan na ƙarshe a daddafi aka yi su saboda ba zoben, saboda abu ya komo hannunsa kenan. A silar da take tsakanin Annabi da Abubakar da Umaru da shi na rabin mulkinsa ta sule ta shiga rijiya. To shine aka ce shi ma ya je yana zaune a bakin kogi, sai zoben ya faɗa cikin ruwa, sai kifi ya haɗiye. Kwana da kwanaki kamun Allah ya sa a samu kifin, masu farautan kifi samu kifin ya zo hannunsa a fede a samu zoben. Tsawon wannan kwanakin ba a gane shi ne Annabi Suleimanu mai mulkin nan. Ko ya gamu da mutane ce ni ne Suleimanu, ce kai da Allah haka Suleimanu yake a cikin wayannan kwanakin haka yake. In wannan ne, in wani ne kuma aka ce akwai matar sunanta Amina, Amina ɗin nan da Amina sunanta, ita ma yana son ta, zai shiga bayan gida ya ba ta ajiyar zobe. Da ya ba ta ajiyar zobe, sai shaidani ko aljani ya surantu da surarsa, sai zai ce gani zobe na, sai ta miƙa masa zobensa. Suleiman ya fito ce ina zobe na, ce ka tambaya na baka. Sai shi wannan aljani ya je ya zauna akan kujerar Suleimanu da hoton Suleimanu da kamannin Suleimanu. Shi kenan sai ya zama suna ganin kamar shine Suleiman har ƴan kwanaki gwargwadon jarraba ɗin. To shine ake gaya mana a nan, an jarrabi Suleimanu, wato kusan an masa juyin mulki kenan na ɗan lokaci. Wato duk abubuwan da suke masa biyayya wanda aka hore masa ɗin nan yanzu ba shi suke kallo ba, wanda zobe ke hannunsa. To wayannan abubuwa suna da wuyan fahimta, domin ainihin sirrin annabci ba a zobe zai zauna ba, ba zai zauna a zobe ba, balle ya ce ba zobe shi kenan. Shi wannan zobe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba yi shi ai Annabi Muhammadu ne. Don sai daga ba hijira ta kai shekara ta 7 ne aka ba shi shawara lokacin da ya shiga yi rubutu zuwa sarakunan duniya. Aka ce sarakunan duniya in kai musu rubutu ba su tamfi, ba sa ganin girman rubutun. Shine aka yi masa zobe aka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aka soma. To kaga ai shekarun nan duka da yayi shekara 13 a Makka, ga shekara 7 a Madina, wajen shekara 20, kaga ba abin da ya taba annabcinsa da manzancinsa ba don zobe ba. Zobe dai yana da wani abu daban shi ma nasa. Saboda haka ala kulli halin dai Allah ya jarrabi Annabi Sulaimanu saboda wani abu da yayi wanda ba laifi bane wajen sauran mutane, amma su annabawa saboda girman su dan abu kaɗan in sun yi shi sai ya zame musu wani abu mai kama da laifi, da yake su ba sa yin laifi din. Kuma shi Allah ba ruwansa sai ce kayi laifi, ɗan ƙanƙanin in ya ga dama sai ce kayi laifi, babban laifi yake ba komi, duk kayansa ne. To ala kulli halin dai an dakatar da shi, daga baya aka mayar masa da mulkinsa. Wa alqaina ala kursi jasadan, muka ɗora wani jiki akan kujerar mulkinsa. Sun ma'ana ba daga baya sai aka dawo da shi, ya dawo ya zauna akan mulkinsa kamar da.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Da ya dawo akan kujerar mulkin sannan ya zauna daidai, ce rabbi gfirli, me yace?
Rabbi hab li mulkan, rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wato duk da ana gaya mana maganan neman gafara ɗin nan da tasbihin nan da zikirin nan duka mu nesa da shi. Kaji Annabi Dawud fastaghfara rabbahu, fastaghfara rabbahu, ya nemi gafaran ubangijinsa, wa khara raki'an wa anaba, don a jawo hankalin ko wajen yawan istighfari. Kaga nan Annabi Sulaiman da kansa ya ce rabbi ghfirli. Annabi Musa ya ce rabbi ghfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Ba wanda zaka karanta kissarsa baka ji yayi ne mi gafaran nan ba. Annabi Nuhu wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Annabi Adam rabbana ighfir lana rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Babu annabin da zaka karanta kissarsa daga farko har ƙarshe baka ji neman gafara ba sai Annabi Isa shi kadai. Domin shi ba annabin da aka yi masa muguwar ƙarya kamar sa. Hakika annabi an musu ƙarya, amma wanda aka yi masa muguwar ƙarya kamar sa, sai da Allah ya tambaye shi a lahira. Ita lahira wurin Allah ba an yi an gama, sai lokaci ya ne a sa mana. Yanzu kamar karatun da muke yin nan, kaga lokacin da za a sa daban ne, amma yanzu muke yi. Ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka, subhanaka. Kai ne kace wa mutane su mai da kai Allah, su mai da uwarka Allah? Ba ni ba? Sai tsarki ya tabbata gare ka. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In na faɗa ma Allah ka sani. In ka na duk kissar Annabi Isa ba za ka samu ce Allah na tuba ba. A'a. In Allah ya sa shi yayi haka, magana ta tabbata kenan, ashe yayi din kenan. In ka daga hannu zaka daki yaro, yana ce ba ni ba ne, ba ni ba ne, ba ni ba ne, in ya ce da gona ɗaya na tuba zan sake ba, yayi kenan. Saboda ƙaryar da aka yi masa aka ce ai shi Allah ne ya sauko, Allah ne ya sauko jikin ɗan adam ya zama Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. A'a, Allah ne na uku, inna Allah, laqad kafara alladhina qalu inna salisu thalatha. Ma duk annabawa suna istighfari, suna tuba wa Allah. Kuma zikiri afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa da ni da annabawan da suka riga duk ba kamar la ilaha illallah. Saboda haka in an ce kullum ana jawo hankalin inna kazalika najzil musina innahu min ibadil mu'minina, min ibadil mukhlasina. To saboda a ja hankalin mu, mu yi ta istighfari, mu yi ta salatin Annabi la ilaha illallah, mu yi ta yi da yawa don mu zama mukhlasina ɗin nan, mu zama min ibadil mu'minina ɗin nan. Yace Allah na tuba, in ji Annabi Sulaimanu, rabbi ghfirli, Allah kai mini gafara. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani wani irin mulki wanda ba zai dace da wani ba min ba'di bayana. Innaka antal wahhab, kai ne mai yawan baiwa. Malamai suka ce a mamaki ga annabin Allah yana roƙon gagarumin mulki. Ce a to ai don ya zama khalifan Allah ne ya gudanar da shari'a. Idan mutum yana da mulki amma bai da iko, ai ba zai iya yin aikin Allah din ba. Kana da mulki amma baka da iko, me zaka iya yi? Dole sai kana da ga mulki ga iko sannan ka zartar da abin da zaka zartar. To shi khalifan Allah ne, idan bai samu mulkin gagarumi yadda zai ce ayi ayi, yadda zai ce a bari a bari ba, ya zai yi? Saboda haka ne ba ya nemi duniyar don ya more ne ba, a don ya zartar da hukuncin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah sai shedan ya zo yana gilma gaban zai bata masa sallah, sai ya kama shi ya danke shi da ƙarfi, har ya ce yawunsa ya ta zuba a hannuna. Yace ba don ne nufin zan ɗaure shi a ginshiƙin masallaci gari ya waye a sa yaran Madina su yi wasa da shedan, amma sai na tuna addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaimanu, rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, sai na sake shi. Da kun ga shedan da idon ku, yara suna jifan suna wasa da shi. To a nan Allah da ikonsa, an ga Annabi yana yin haka da hannunsa ne, yana haka da hannunsa ne yana sallah, yana haka da hannunsa yana sallah. Suka ce ya Rasulullahi, me kake kamawa ne kana sallah? Ce shedan ne, shedan ne nake kama, ba ku gaishe ba ko? Ai da ba don na tuna Roƙon ɗan uwana Annabi Sulaiman, da na kama na ɗaure shi, kowa ya gan shi, yaran mu sun yi wasa da shi. Nan yadda malamai suka ja, wala taqtadi maziyatan afdaliyatan wa yujad fil mafdul khayru maziyati. Wato girma da daraja daban, akan samu wata baiwa kuma daban. Umaru in shaidan ya hango shi gudu yake yi, ga shaidan ya zo yana neman ɓata sallar manzon Allah, amma in shaidan ya ga yaronsa Umaru sai ya gudu a guje, yana jin tsoronsa. Wannan kenan, annabi ya fi Umaru sau dubbai, amma shaidan yana gudun Umaru amma ba gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta fi kiran sallah girma da daraja. Shaidan in ya ji kiran sallah gudu yake yana tusa, amma da an zo sallah sai ya dawo ya tusa wasu wasu, yana tsoron kiran sallah bai tsoron sallah. To irin su suna nan suna da yawa. Wala tattabi maziyatan afdaliyatan, kamar yadda Allah ya tura Annabi Musa wai je karatu wajen Malam Halliru. Ba annabi ba ne Malam Halliru, ba annabi ba ne, waliyi ne daga cikin waliyan Allah, waliyan bani Isra'ila, shi ba annabi ba ne. Amma Allah ce abdan min ibadina, ka tuna yadda Allah ke kira Annabi Musa a cikin Qur'ani da yawa, ya Musa, Musa, ya Musa, Musa. Amma shi wannan malam din har yanzu Allah bai kira sunansa ba, wajen malamai muke jin sunansa Khadiru. To kaga kuma ya je ya nuna masa lalle shi malami din ne, yana nuna masa abin da bai sani ba. To irin waɗannan Allah shi Allah ne mai iko yadda ya ga dama yake, subhanahu wa ta'ala. La yanbaghi li ahadin ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. A cikin mujizozin Annabi Sulaimanu mun hore masa iska rukha'an mai tafiya a hankali. A cikin Anbiya ku an ce mai ƙarfi, amma an ce nan mai tafiya a hankali, haisu asaba, duk inda yake so can za ta je. A cikin suratul Saba ka ce guduwa shahrun wa rawa shahrun. In ta tafiya da safe da shi inda za a sauka wuni, tafiyan wata guda kenan a tafiyan dawaki ko raƙuma. In ta tashi da yamma inda za ta kwana, tafiyan dawaki kenan, sai an yi wata guda kamun a yi haka. Shi Annabi Suleiman alaihi salam tawagarsa akan sa kujeru ne manya-manya kamar kujera 1000, a ce wannan manyan mutane ne za su zauna a kai, a kawo waɗansu kuma a jera, a ce waɗannan manyan aljanu ne za su zauna a kai. Ana yi, ana yi, sai an cika mil 3 tsawo, mil 3 faɗi. Sannan ce to iska ta zo ta ɗauka, annabin Allah yana so ya yi tafiya. To waɗannan da lissafa duka cike da mil 3, cikin mil 3 ɗin nan iska za ta ɗauka gaba ɗaya ta sama da su, a je a sauka inda yake so, har su asaba. والشياطين كل بناء وغواص. بسم الله.
والشياطين كل بناء وغواص.
Mun hore masa والشياطين كل بناء وغواص, mun hore masa kuma shaidanu kulla banna'in wa ghawwasin, dukkan wani gwani shaidani gwanin iya gini, gwanin iya nitso, mun hore masa su yi masa gini, yin mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, duk aikin da suke masa kenan cikin suratul Saba'i. Kuma su yi nitso su ɗebo masa lu'alu'ai, jauharorin cikin teku, abin da yake so duk yayi da su. Ya ishe ka da lokacin da zai baƙuwa sarauniya Bilqis za ta zo, su ne suka ɗebo zinariya aka yi daɓen kwaltan zinariya na mil 27 kwalta, saboda sarauniya in za ta shigo ta ga an yi kwalta, amma ba na baƙin kwalta ba, na zinariya. Da ko ta aiko masa da hadiya zinariya, wato zinariya mulmulalliya wajen guda 500 ta aiko da shi hadiya. Wai ita sarauniya ce ta aiko da hadiya. Aka ce ku koma da hadiyar ku, ba magana hadiya ake yi ba, ba magana hadiya ake yi ba. Ai mana an hore wa Annabi Sulaimanu iska ko? To mu an hore mana iska a zamaninmu. Yanzu duk abubuwan da ake yin nan na hanyoyin telefon Hanyoyin satellite, hanyoyin ɗan ƙanƙanin da ake sawa a kunne, me sunansa? Salula, duk hanyoyinsu a sama suke, da an hore mana iska mai kawo komi da komai. Iska take ɗaukan jirgin saman mu, iska take tafiyar da motar mu, farfela kenan. An dai hore mana iska fiye da yadda aka hore masa, domin shi darajarsa, girmansa a wurin Allah, a hore masa shaidanu da aljannu. Mu ko mutane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a hore mana shaidanun ƴan adam, da ɗan adam da aljani ya fi daraja. Walaqad karramna bani adama. Saboda haka abin da aka hore wasu ke shaidanun aljannu, mu kuma an hore mana shaidanun ƴan adam. Nasaran Ingila, nasaran Faransa, nasaran Amerika, nasaran Jamus, nasaran China, duk da an hore mana. Waɗannan shaidanu sun yi karatu, sun yi karatu, sun yi karatu, ka same su daga su gajeren wando suna gyara mana kwalta. Sun yi digiri, sun yi digiri, sai ka same su suna gyara mana gada. In mun kira su ginin masallaci su yi mana fiye da yadda muke yi. Su suka gina mana, su suka mana jiragen sama muke zuwa haji, muke zuwa umra. Su suka mana motoci muke zuwa masallacin juma'a, muke zuwa gaida ƴan uwa, muke zuwa neman karatu, muke zuwa fatauci. Su suka wannan shaidan dai su suke mana dukkan waɗannan ayyuka, kullu banna'in wa wasi, da ƙira ne, da gini, da ayi tonon fetur, ayi nitse, ayi tonon fetur, duk su suke tona mana. Su tono fetur, su tono gas, duk ba mu iya ba. Su wannan shaidanu su suke, Allah hore mana su, su suke mana wannan. In ka ce ai muna ba su kuɗi, sai ce waye kuɗi? In ka ce ai muna ba su kuɗi, waye kuɗi? Su suka yi. Ina muka samu kuɗin? Mun tona fetur ne, waye tona? Su suka tona. Yadda Allah ya hore wa Annabi Suleiman shaidanu da aljanu da iska yadda ya ga dama, mu haka Allah ya hore mana shaidanun mutane su mana duk abin da muke so. Muna nan muna karatu, muna sallah, muna zikiri. Duk wannan abubuwa da muke yi na isar da aikan manzon Allah na talabijin da rediyo, waye yi? Su ne. Allah ya hore mana su, su suke mana aiki. Mu ko da kamata mu ko fuskanci Allah, su zama bayin mu, mu zama bayin Allah. Kar su zama bayin mu, kada su zama bayin mu, zama bayin duniya. Su dai ɗan boko musulmi ya fi ɗan boko kafiri jin daɗi. Don ɗan boko musulmi ya haɗa boko, to ba zai yarda da wahala ba, ba zai sa daga shi sai gajeren wando yana yin gada ba, ba zai tsaya daga shi sai gajeren wando yana gyaran folwaya ba, ba zai tsaya daga shi sai gajeren wando yana gyaran hanya ba. To ashe su dama don su bauta mana ne, mu ko mu bauta wa Allah. Kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfar. Yanzu annan abubuwa da kuke gani su saukin nan, wahalar da aka yi tun daga karatu na neman sanin waɗannan abubuwa, da bincike yadda aka binciko aka samu sanin waɗannan abubuwa, da yadda aka, don ba ka iya yin wani abu fa sai ka yi tunani, tunanin ya haɗu a cikin kanka, ka ɗauko ka rubuta a rubuce, sannan ka so mu jarraba a aikace. Idan wani abu ya kaza ce, eh, na yi abin da ya sa wani abu ya zama kaza, kaza ne babu, bari in sa kaza. In ka rasa sai ka nemi taimako wajen wani wanda ya fi ka ya nuna maka. To da haka aka kirkiro waɗannan abubuwa duk na kirkirowa. Idan mun faɗa mutane masu neman cewa har zikiri ma bidi'a ne a bari, komai ma bidi'a ne a bari, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sai to yanzu waɗannan abubuwa duka na zamani annabi ya yi ne ko sahabbai? A'a, annabi ya ce antum adra bi umuri dunyakum. Nan kuma wai sai su mai da annabi jahili, wai mutanen duniya sun fi annabi sanin duniya. La ilaha illallah. Wannan kalmar kafirci ne fa. Annabin nan shine ya zama da wani littafin da yake ce ma farratna fil kitabi shay'in, ba abin da muka rage wanda ba mu sa cikin wannan littafi ba, kuma shine wanda aka kallafa yayi bayanin littafin. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To idan waɗansu mutane sun yi wani abin da bai sani ba, to ashe ko wani abu Qur'ani bai san shi ba kenan, tunda shi ne abin da babu cikin Qur'ani. Inda wasu mutane sun yi wani abu amma annabi bai san shi ba, to annabi bai san Qur'anin ba kenan. Wannan abun ko yana daga cikin abubuwa shay'in ne, shay'un ne shi. Idan kuma har yanzu mai alqur'ani ya ce la in kullu yatamatil insu wal jinnu ala an yatu bi hadha alqur'ani la yatuna mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da za a tara manyan malaman duniya na mutane da manyan malaman duniya na aljannu gaba ke da ce ku zo ku yi tunani ku yi wani abu mai kama da Qur'ani, ba za su iya ba. To shi mai tunanin yin kwamfuta Mai tunanin yin satellite, mai tunanin yin salula, mai tunanin yin waɗannan abubuwa iri-iri wanda suke da babu su ɗin nan, masu ban mamakin nan, sai fa an gama tunani ake rubutu, a rubutu, a yi rubutu a ajiye, sannan a rubuta ajiye a riƙa aikatawa a aikace, kamar yadda architect yake sai ya rubuta ya gama yake biƙa masu gini su gina. To inda aka yi, to wannan littattafan fa kenan sun fi Qur'ani, tunda an ce babu su a cikin Qur'ani, tunda annabi bai san abun ba. Kalmar kafirci ne wannan. Abin da ya jawo musu ƙanƙamewa a makamin farko na musulunci, makwabtan kafirci. Makamul islam yana maƙwabtaka da kafirci, domin annabi ce la yazni zani hina yazni mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minun, wala yashrabu khamra hina yashrabu mu'minun. Mazinaci musulmi lokacin da yake zina musulmi ne, amma ba mu'mini ba ne. Barawo musulmi lokacin da yake sata musulmi ne, amma ba mu'mini ba ne. Mashayin giya lokacin da musulmi lokacin da yake shan giya musulmi ne, amma ba mu'mini ba ne. To kaga wa'annan ayyuka duk ayyukan kafurai ne na makwabta ya samu su, ko namu ne? Shan giya kayan mu ne, zina kayan mu ne, liwaɗi kayan mu ne, fashi da makami kayan mu ne. To saboda wajen makwabta suka koya. Shi musulunci maƙwabtaka yake yi da kafirci, da ka fita ya ɗaya ka fita daga musulunci, shi kenan ka shiga kafirci, Allah kiyaye. To amma da ka samu ka wuce zango uku ka yanke su, at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, sannan ka fada cikin maqamul imani, to daga nan kai nesa kenan da kafirci, tunaninka ya koma sama wajen maqamul isani, al insanu yasabu Allah ka annaka tarahu. Saboda nan ne ake samu idan suna maganganu su to abin ba musulunci wani musulunci ne mana. Yanzu an abubuwan da aka kawo na boko nan, kowane dan boko ne ya iya dan yayi boko, kowane dan boko shi ne ya iya. To shi ne za ka duk wanda ya iya larabci shi ne ya iya komai. To da Allah da annabi a ba manzon Allah darajarsa. Manzon Allah ya fi kowa ilimi, ya fi kowa hikima. Allah ya sanar da shi ulumul awwalin wal akhirin wa zadahu ilman. Allah ya bashi ilimin mutan farko, ya bashi ilimin mutan ƙarshe, ya ƙara masa wani ilimin da mutan farko da mutan ƙarshe ba sani ba, kowanne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma qadaru haqqin qadarihi, mutanen ne ba su girma manzon Allah yadda ya kamata a bashi yawa, tunda suka ce bai san harkar duniya, mutane sun fi sai. Misalin da ya ce antum alamu umuri duniyakum, yana koya mutane imani ne da dogara da Allah. Shine mai koya mutane kasabi da sababi da imani dogara da Allah. Ya zo Madina suna zuba kilili wa dabino, sai ya ce musu me amfanin sa ne? Suka ce ai in ba zuba kilili ne ƴaƴan ba za su kyau ba. Ita ba komai. Sai ya zama wanda ba a sa mata killin ba ba ta yi kyau din ba. Manzo ce me yasa wannan ba ta yi kyau ba? Alhamdulillah, ai ita ce wanda ba a sa mata killin ba. Don ba sa wakil to kun fi mu sanin irin waɗannan harkoki, kawai don annabi ya ce ka fi sanin harkar duniya sai ka yarda ka fi shi. Ba shi ne ya ce maliyar duniya ba, ina ruwana da duniya. Amma ai dole ne yayi bayanin duniya tunda a cikin ta zai koya mutane addini, dole ne ya san komai da komai na duniya, don shine shugaban halitta mai koya mai yin bayanin Qur'ani sallallahu alaihi wa sallama.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب. سخرنا له وألقينا على كرسي جسدا ثم قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا. الله يتشي سليمان da wannan annabcin da wannan mulkin da wannan horewar duka baiwa ne daga gare mu muka yi maka. Abin duniya fannun au amsik, kayan duniya ka bayar ko ka hana naka ne. Wa'annan abubuwa da muka baka naka ne, in dai ba abin da ya sifantu da shi ba ne. Abin da ya sifantu da shi annabci, wannan sifarsa ne ba dama ya cire ba wani. Amma abin mulki, abin dukiya, fannun in ka ga dama ka bayar, au amsin ka ga dama ka hana, bi ghairi hisab, ba wanda zai maka hisabi. Sai na wuri na cewa kar ku zarge ni wajen bayarwa, idza aqa Allah aqa Umar wa za mana Allah mana Umar. Kar ku zarge ni wajen bayarwa, in Allah ya ba mutum sai ka ga na bashi, in Allah ya hana mutum sai ka ban bashi ba. Fa nuna su bi ghairi hisab.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Shi Sulaimanu, wai, wai, wai. Wa inna lahu indana la zulfa. Shi Sulaimanu a wurin mu wani babban mutum ne, makusaci daga cikin manyan annabawa na, makusata na. Kaji Allah da yake masa kirari. Don kada ka ce duk wanda ya mulki shi kenan shi ya gama kenan zai je lahira shiga wuta. A'a, ba haka ba ne. Kuma don kada ka ce duk wanda ya yi dukiya a duniya in ya je lahira shi kenan ya gama sai shiga wuta. A'a, ba haka ba ne. A'a, mulki in yana tare da imani, mulki ba zai cuci imani ba, sai ma ya taimaki imani zan zartar da gaskiya. Kuɗi yana tare da imani ba zai cuci imani ba, sai ma ya taimaki imani don taimakon yin abin da mara kuɗi ba zai iya yi ba. Saboda haka na kawo masu kuɗi cikin annabawa, masu kuɗi cikin sahabbai, masu mulki cikin annabawa, masu mulki cikin sahabbai, aka kawo masu talauci cikin annabawa, masu talauci cikin sahabbai. Kaga misalin Annabi Isa alayhi salamu, shekara 33 a duniya kamun Allah ya ɗauke shi. Yayi shekara 3 yana wa'azi, amma shekarar 33 gaba ɗaya yayi. A cikin shekara 33 nan, banda aikin Allah, Annabi Isa bai tsaya yayi wani abu ko ɗakin kwana. Balle sai yana da kuɗi. Amma ka ji na kirari, waje al mubarakan, ni mutum ne mai yawan albarka, kuma haka din ne. Aina ma kuntu. Amma wajen maganar kuɗi ko ɗaki bai taɓa ginawa ba, kullum shi aikin Allah yake dare da rana. To saboda duk wannan ayoyi ne. وسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن وأمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Tare da haka shi yana da kusaci a gare mu, in ji Allah yake faɗa mana, Annabi Sulaiman mai kusaci ne gare shi. Amma kada kai tsammanin fa yana kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, kusa da Annabi Muhammad sai da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Nuhu, da Annabi Isa, su ke kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne ƙarƙashin sa, ulul azmi minar rusuli, wato su ne cabinet nasa na kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan inna rasul wa huzuma, a nuna maka dai wannan abubuwa duk da aka bashi su rage masa wata daraja tsakaninsa da Allah ba, yana makusacin Allah. Wannan abi da kyakkyawan makoma.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان، إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Kaji dai mun fito daga قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رأى مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Wannan abdu shakirun, bawa ne wanda aka wasu kowane irin ni'ima, hukun wato wajibinsa godiya kullum. Yanzu mu shiga bawan da aka yi masa ibtila, shi ko wajibinsa haƙuri, godiya ko haƙuri, abdun shakirun da abdun sabirun. Wazkur abdana Ayyuba, a cikin kissoshin bayinmu, in ji Allah, gayyanmu jundana ɗin, wato ahzabullahi ɗin, wato hizbullahi ɗin, ba hizbu, ba wancan jundullahu hunalika ɗin ba. Za mu yi maka kissar wani bawa wanda muka jarrabe shi. Wazkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, ubangijin yake ba mu labari fa, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massani shaytanu bi nusbin azab, ni ya Ubangiji na, anni massani shaytanu, shaytan ya shafe ni, bi nusbin wahala, bi nusbin da wahala, wa azabin da azaba. Anni massani yadurru a cikin suratul Anbiya, wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba mutum ne mai dukiya da yawa, mai mata da ƴaƴa, mai yawan godiyan Allah, mai yawan godiyan Allah, sabbarun shakurun. Sai jarraba ta zo. Wasu kissoshin da za a sa a waɗannan irin wurare duka suna da haɗari, domin yawancinsu wajen Yahudawa, malaman Yahuda ake jin su. Su sahabbai Yahuda da suka musulunta suna yin kissoshin annabawan Bani Isra'ila. Sahabbai sai su yi tsammani abin da duk suka faɗa gaskiya ne, saboda ƴan uwansu ne sahabbai. To in an shiga daga baya sai a gane wa'annan labaran ba daidai suke ba, an riga an ɓata su, ɓatattu ne aka shigo da su. To shi Allah yana yabon bawan nan nasa Ayyuba. Shedan ya ce, "A ai kowa ma kai masa abin da kai wa Ayyuba, ai zai gode maka. Ka ba shi lafiya, ka ba shi kyau, ka ba shi ƴaƴa da mata, ka ba shi dukiya iri iri, ba zai yi zai gode maka?" Ce, "Ayyuba nawa duk abin da nayi zai gode mini." Yace ka raba shi da dukiyarsa ka gani in ya gode maka. Shi kenan sai Allah ya jarrabe shi, aka kona duk kayan gonansa gaba ɗaya. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ce shedan ka gani ko? Yace ai baka halakar da gidansa da matansa da ƴaƴansa bane. Sai ya zo aka halakar da gidan da matan da ƴaƴan gaba ki ɗaya, saura shi. Sai alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Yace ka gani ko? Ce ai baka taɓa lafiyar jikinsa bane shi yasa. Sai Allah ya sa masa ciwo, ya sa masa ciwo, yana susa, yana susa, har ya zama jikinsa ba inda zaka ɗora yatsa ba wurin ciwo ne ba. Kuma shi Ayyuba dukkan kiran da yayi, dukkan mutum uku ne kawai suka musulunta a hannunsa kamun wannan ciwo ya same shi. To sai damuwa, ciwo yana ƙaruwa, mutane suna gudun wuri saboda wari. Sai aka bar shi daga shi sai matarsa wanda take jika ce ga Sayyidina Yusuf, domin ƴar Efraim ne. Sai ita kaɗai ta saura a jikinsa, duk komai ya tafi. To sai tana jinyarsa, tana jinyarsa, ko shekara nawa, ko shekara nawa, saboda abun yana da wuyan tabbatarwa. Sai shaidan ya fito mata a sifan namiji. A waɗansu maganganu sun ce ya fito mata ne a cikin wani suran da ba taɓa ganin kamanninsa ba, cikin sifan mutane kyawawa manya. Kin gani, ni ne Allah. To wannan maganar banza ne. Ai ko matan malami wani ba zai nuna mata shi shine Allah ta yadda, balle matan annabi. Ni ne wa mijinki duk wannan abu, to in kin yarda kin mini sujjada, zan mayar masa da dukiyarsa da ƴaƴansa da matansa, in mayar masa lafiyarsa. Wannan maganar banza ne, kisoshi ne Yahudawa. Amma abin da ya faru, tana wahala da shi, tana an basu daga shi kawai sai ita take zuwa ta yi aikace aikace ta samu masa abin da zai ci. Duk jikinsa ba lafiya, wurin da yake lafiya daga harshe sai zuciya. Yana ta zikiri, yana tasbihi. To sai ta gamu da shaidan a cikin surar likita, sai ce ga magani ki kai wa mijinki, in ya sha ya shafa zai warke. A wata kissar sai ta zo ta ce na samu maka magani a wurin likita ko malami wanda in Allah ya yarda Allah zai warkar da kai mu samu lafiya. Sai ya dube ta ce tun da na yi rashin lafiyar nan na taɓa ce miki ma ina rashin lafiya, balle in ce miki ki nemo mini magani. Wallahi in na samu lafiya Allah ban sai na miki bulala 100 akan wannan abin da kika yi. Sai ta biyi ta ce shi kenan, haba mutum ya yanzu ni sakamako na kenan ai fushi da ni ma za a min bulala 100. Sai ta tafi, ta bi ta bashi. A sai lokacin istaddi abu tanfariji, duk wahala in ta kai matuƙar tsanani to saukin ta ya zo. Duk wahala in ta kai matuƙar wahala to saukin ta ya zo wurin Allah. Sai ta tafi, ta tafi lokacin da baya iya yin komai sai an yi masa, zuwa bayan gida ne, zuwa boli ne, balle fa taimaka wajen ibada. Lokacin ibada yayi ba mai taimaka. To a wannan ne fa yace rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahim. Allah yau kan wahala ta same ni, kafi kowa tausayi a cikin masu yin tausayi na. To nan ku da yace massani shaytanu, shaytan ne yasa matarsa ta kawo wani magani ai masa, shaytan ne ya ja masa wannan abin duka binisbin azabin. Shi kenan sai aka ce urkud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, ka girgiza kafarka ruwa zai fito mai sanyi na sha da kuma na wanka mai dumi. Sai ya girgiza kafafuwarsa, sai ruwa ya fito, sai ya wanka dukkan jikinsa ga baki ɗaya zama wasu lafiya lau sumul kaman ba ta yi ba. Subhana man yaqafu lamil basar. Ya sha ruwan nan duk abin da yake cikinsa duk gaba ki ɗaya ba sauran ciwo. Gaba ɗaya sai aka dawo da suturarsa da lafiyar jikinsa da riguna da rawani da komai. Ya ibada sai ya gama, sai ya fitar daga ɗan ƙaramin ɗakin nan na inda yake jinya da ya koma waje ɗaya cikin inuwa ya zauna. Matan nan da yamma sai tausayi ya kama ta, ta ce ta ji kunya, na ji kunya, Shekaru ina tare da bawan Allah na ina masa hidima, yanzu rana ɗaya in yi fushi in ƙyale shi, yanzu in namun daji sun zo sun cinye shi, me zan gaya wa Allah? Ta dawo, ta kai ta kawo, ta leƙa ɗakin, ta kai ta kawo, ta leƙa ɗakin, tana kuka. Shi kenan, na ji kunya, na ji kunya. Tana wuce wannan mutumin, sai ta zurƙusa ta yi, malam, wallahi kana kama da mijina lokacin da yake da lafiya, da Allah ko ka ga yadda Allah ya da bawan Allah nan da yake jinya a cikin wannan ɗan ɗakin nan? Yace ni ɗin ne kuma sai na miki bulala. Ni ɗin ne kuma sai na miki bulala 100 nan. Allah ta a'a, ka ɗaura tsintsiya ko ƴan tsumagun nan na dabino guda 100 ka buge ta cat, shi kenan ka buge ta bulala 100. Amma sakamakonta wannan hidima da ta maka ba sakamako ne a yi mata duka da ta ji ciwo ba, ko da yake kayi kishi ne na addini, saboda kishin addini. Urkud رخاء حيث أصاب الشياطين كل بناء غواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فنبذ وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
اركض ka girgiza da ƙafarka, ruwa zai fito, baridun wa sharabu, mai sanyi da kuma wanda za ka yi wanka da shi. Ya sha, ya yi wanka, ya samu lafiya. Aka dawo masa da gidansa da matansa da ‘ya'yansa, aka tashe su lafiyar su kalau da dukiyarsa. Wa mithluhu ma'ahu, wa mithluhu ma'ahu, aka ƙara masa dukiya fiye da kamar wadda ta halaka. Mata aka, ‘ya'yansa aka ninka masa su.
Zuwa ga shugabanmu, maulanmu, Sheikh Dasu.
Amfanin haƙuri kenan.
Bayan gaisuwa da aka Allah, ni ne ina sallar juma'a, sai jiri ya kama ni, sai ya wadi ta baya. To can sai na farfado, na tashi na ci gaba da bin sallan. Shin yaya sallah na?
A jiri ya kama ka, ka faɗi, sai aka tashe ka. To ai ba ko mutum da an tashe ka.
Sai tambaya ta biyu, ina cewa shi ne
Jiri baya karya alwala, suma ke karya alwala. Suma karya alwala, bacci mai nuna karya alwala, jiri baya karya alwala.
Ina so shi malamin shehu yi min bayani akan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda yake cewa man ata kahinan aw arifan faqad kafara.
Aw arrafan.
Arrafan faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi, bokaye ne suke da kasuwanci. To da aka kawo annabi, ga annabi, wa zai je wajen boka? Sai mai tsafi yake zuwa wajen boka. Ga annabi wanda zaka zo, in baka same shi zaka samu Abubakar ko Umaru, in baka same shi ba zaka samu waɗansu waliyai magadan annabawa, in baka same shi zaka samu malamai. Ina ruwanka da boka? Boka ai kayan arna ne. Duk wanda ya saki hanyar nan ta musulunci ya je wajen boka yin wani abu ko mai duba masa wani abu, to ya kafircewa abin da Allah ya saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da Allah ya saukar Muhammadu, babu zuwa wajen boka, babu zuwa wajen mai duba.
Aka maka Allah, zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ni ne Allah haɗa da miji wanda nake samun wahala ƙwarai saboda Ina Ni ce a ƙarshe ka rubuta.
Ni ce ake cewa. Ni ce ake cewa, ba ni ne. To.
Ina samun wahala ƙwarai cewa ni ba na haihuwa. Kuma ma har yana zargi na cewa ni nake cinye ƴaƴan in na haifi, in na yi ciki shekara 7 ba na haihuwa, ko kuwa dangi na su suke cinyewa. Nake so malam yi min addu'a Allah ya raba ni da irin wannan zargi da yake mini, ya bani ɗa saboda wannan wata mai albarka.
Allah ya baki ƴaƴa masu tsawon kwana, masu albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai da zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri. Akan Allah, ina so ne a yi min ƙarin bayani da na ji kai baya akan waɗannan makamai guda uku, makamul Islam da makamul iman da makamul ihsan.
Wato makaman Jibril ya zo faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi mal islamu, ya ce ya shara, ya ce ya faɗa masa meye musulunci, sannan ya gaya masa akwai imani kuma sama da musulunci, me imani ya masa bayani, ya ce akwai kuma ihsani sama da imani, ya masa bayani. To shine lokaci ya riga ya ƙure ne a cikin karatu ne, to sai a jashi ya sama da dama. Islam yana da zango guda uku, shine at-tawbatul islam wa taqwa. Shi kuma imani yana da zango guda uku, as-sidq wal ikhlas wa tumaniyatu. Shi kuma ihsan yana da zango uku, al-muraqabatu wal mishahadatu wal ma'rifatu.
Wallahi, sai tambaya, ni ne na ajiye abinci zan yi sahur, sai na kwanta kaɗan, sai na tashi bayan na so cin abincin, sai na yi ana sallah, ya matsayin azumi na?
Ana as-salatu ko ana sallah?
Ana ma sallah ba.
Ana sallah yana cin abinci ko zai biya ɗaya.
To shikenan. Sai masu tajjidi suna da yawa.
Masu neman tajdidi dukkan na jaddada muku ɗariƙar Shehu Tijjani, wanda yake da muƙaddamanci na jaddada masa, wanda yake da muridanci na jaddada masa duk abin da yake hannunsa.
Alhamdulillah.
Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana lafiya. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke nema musu addu'a. Masu tsoron wani abu, Allah kiyaye su abin da suke tsoro. Masu neman wani abu wurin Allah, Allah ya ba su abin da suke nema. Albarka annabi da mu'jizarsa, albarka Shehu Tijjani da karamarsa, albarka Shehu da faidarsa, albarka alqur'ani da ayoyinsa. Allah ya yi dukkan bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da walamu da walamu malamu. Allah saka ce mu da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah babu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah karya kafirci, ɗauka musulunci. Allah karya zalunci, ɗauka adalci, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.